Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da cikin shirin sharhin jaridu wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Inda kafin mu wato tafi hutun rabin lokaci mun gama rukunin karanto muku wato wasu kanin labarai ne na jaridunmu daban-daban na safiyar yau, inda yanzu kuwa za mu shiga rukunin wato yin sharhi tare da wato bakonmu na yau, Abdul Fatah. Barkanmu da dawowa.
To barkanmu da dawowa masu kallon mu ta cikin shirin, inda a yau muke tare da wato Alhaji Haruna wanda yake mawaƙi kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Ranka dai, barka da shigowa.
To masha Allah, Abdul Fatah.
Barka da shigowa, da fatan an shigo lafiya.
To alhamdulillah.
Ya ibada?
Alhamdulillah lokaci.
Ka san akwai wani baiwa guda uku da yake tattare da kai. Na farko ga baiwan bayyana wato ababen da suke faruwa da kuma jawo hankalin mutane ta cikin waƙa, wasu baitoti kenan. Sannan kuma na biyu ga kaɗan siyasa. Sannan na uku ga kuma kai mai sharhi ne akan al'amuran da kullum. Shi yasa nake cewa masu kallon mu su kame kam da akwatunan talabijin ɗinsu domin su je yadda tattaunawa za ta kasance. Abu na farko da mu yi dubi, mu fara da batun maganan buɗe baki da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi da gwamnoni 36 a nan Najeriya tare da wato shugabanni na hafsoshin tsaro na ƙasar nan. Idan ka dubi wannan shan ruwa da aka yi, wanda yau azumi kusan azumi yana 19 ne, azumi yana nawa ne?
19.
19, shi na faɗa daidai, kin ɗauka cewar na manta ne. To ya kake kallon wannan buɗe baki da kuma irin ababen da aka ɗan yi kuskus a wannan waje ɗin? Kana ganin wannan taro da aka yi da gwamnoni da hafsoshin tsaro, kana za a iya cewa yau ga matsalar Najeriya ɗin ga sanan za su iya tattauna a wannan waje ɗin? Kana ganin wannan zama da aka yi zai iya haifarwa da Najeriya ɗa mai ido?
To za ta iya yiwuwa, amma tun da zaman ba an yi shi ne da wannan dalili ɗin ba, kuma bayan an gama zaman ba a yi magana akan an yi tattauna akan da ya shafi wannan matsala ɗin ba. So sai dai mu ce muna fata. Amma da a ce abin da gaske ake so a yi, da ba sai a watan azumi ba. Da ya kamata a ce wannan zaman duk wata shugaban ƙasa zai yi da gwamnoni, a zauna a ji menene matsalolin ƙasar nan, ta ina abin za yake fitowa, ta ina za a yi maganinsa. To da wannan shine muka san cewa eh, an ɗauko mataki wanda za a yi gyaran abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan. Saboda matsalolin ƙasar nan, gwamnoni suna daga cikin babban matsalolin ƙasar nan.
Ta ina?
Masha Allah, kowane gwamna shine shugaban tsaro a jiharsa. Kowane kuɗi da ake bayarwa da abin da ya shafi tsaro da komai a hannunsa ake bayarwa. Amma idan ka je ka jihohinsu, za ga hankalinsu ba akan wani abubuwan yake ba.
Hankalinsu ya fi koma kan abubuwan da za su yi domin su samu wata riba a cikinsa. Ya daga cikin babban matsalan da muke samu yasa kake gani gwamnoni sun kashe ƙasar nan, sun kashe ƙananan hukumomi, sun sa sa aljihunsu, ba a komai a ƙananan hukumomi. Tsaron nan kuma ba zai yiwu ba, dole sai ka haɗa da tsaro da ƙananan hukumomi, wato daga can tushe. So rashin ƙananan hukumomi ya daga cikin ummul aba'isin tsaro a ƙasar nan, ya daga cikin ummul aba'isin abin da ya sa tsaro ya ta'azzara, ya kasa gyaruwa a ƙasar nan. So abu na biyu shine kuɗaɗen ƙananan hukumomi da kuɗaɗen jihohi ba a san da ake da su ba, sannan kuma ba a tuhumar su. Saboda tsarin doka ko kuma tsarin kundin mulkin ƙasar nan ya ba su wata kariya wadda in dai kana kan wannan kujerar, duk abin da ka yi sai dai mutane su maka addu'a ko kuma su ce Allah ya isa.
Subhana.
So kaga wannan abin shi yasa nake ganin cewa in shugaban kasa da yana so wa'annan abubuwan su kawo ƙarshe ne, ba sai a watan azumi zai wannan ba. A watan azumi kai ai malamai ya kamata ya kira ya sha ruwa da su, su yi masa nasiha, su masa wa'azi, su gaya masa Allah, su gaya masa annabi.
Kamar yadda wasu gwamnoni suke a jihohi.
Madalla.
Kuma gwamnati ta gabata ma an ga tayi.
To tayi. To abin da ya kamata kenan a watan azumi, domin wata ne na wa'azantarwa, na nasiha da abubuwa. So ni abin da tsammani shine da tun kafin azumi ya kamata shugaban kasa da kiran gwamnoni, tunda akwai gwamnonin da in abin ya cin musu sukan taso har zuba da shugaban kasa. Zulmi ya sha zuwa wannan gwamnan Imo ɗin nan ma ko shekarun jiya ko jiya ne ya je fada shugaban kasa akan abin da ke faruwa a jihar. So inda a ce kuma shugaban kasa yana irin waɗannan meeting din da su, da duba za ta kai ma sai gwamna ya zo ba. Domin me? Domin irin wannan meeting din kowane gwamna zai ce ga matsalar take damunsa, sai kuma a zauna daga sauran gwamnoni, watakila akwai wanda ya taɓa fuskantar irin wannan matsalar, ya yi ƙoƙari ya shawo kanta, zai iya ba da shawara ma dan uwansa wannan gwamnan cewa ni ga da ne a jihata, da haka shugaban kasa ka taimaka masa kaza kaza kaza. Wannan shine nake ganin cewa inda an shi tun farko da ya amfana da Najeriya. Amma wani abin da aka yi abu ne ɗaya da taron jam'iyya, a zauna a shati, a yi tafi, a watsi.
Subhana. Tun da ka shigo da ka bijiro batun maganan harkar tsaro a cikin batun da ka ɗauko, misali yanzu idan ka dubi ababen da suke faruwa, musamman ba ma wai za ce yanzu arewa maso yammacin Najeriya ba ne, yanzu kusan sassa na Najeriya din tana fama da tashi, kowa yana fama da irin nashi. Tun daga bom ya tashi nan a jihar Taraba ya kashe akalla mutane bakwai, sannan kuma ga nan Birnin Gwari an samu wasu sun ƙara kai farmaki inda suka sace ayarin wasu mutane waɗanda su tafi ɗaurin aure tare da makamantansu, da irin waɗannan ababe da suke faruwa, da kuma wannan hatsarin jirgin sama na sojoji da aka yi. Sannan kuma menene dalilin da kake ganin cewar, ko kuma me yasa gwamnatin tarayya take jan kafa wajen yakar wayannan 'yan ta'adda, musamman na arewa maso yammacin Najeriya, wanda ke cewa tana da jiragen yaƙi da ta siyo a ƙasar Amurka, wato wanda ake musu lakabi da Super Tucano, wanda suke sarrafa kansu da dai makamantansu, wanda har gwamnatin tarayya take cewa ta ba da wasu dalilai da take ganin cewa ba ta yi amfani da waɗannan jiragen ba har sai shekara ta 2023? Kenan sai an gama kashe mutane ne za a amfani da wannan jirgi din, ko kuma menene hakan yake nufi?
To da farko dai matsalar tsaro a ƙasar nan, ko ka so ko ka yadda, da hannun jami'an tsaro a cikinta. Wani shine abu na farko.
To.
Saboda yadda ake samun makamai, yadda ake sarrafa su, za a gane cewa ba wai a kasuwa ake sayar da makaman nan ba. Sannan kuma babu wata kasuwar makamai a Afirka, ba ma wai a Najeriya ba, wanda za ka je kawai ka sayi makami ba. Duk makamin da gani hanya biyu da shi ne ta hanyar jami'an tsaro, duk makamin da ya shigo ƙasa. Kuna da masaniyar irin makaman da suka bata a rumbun ajiyar makamai na 'yan sanda. Me aka yi a ƙasar nan?
Har yanzu kake ji.
Har yanzu shiru kake ji.
Kamar an aiki bawa garin su.
To Alƙwara yayi maganar nan, ya ce rashin tsaron da yake faruwa tsakanin Kano, Kaduna, Naija, Abuja, ya faɗa kafin ya ce duk abin da ake faruwa da hannun manyan jami'an tsaro. Wannan magana ba ɓoyayya ba ce, ya yi ta, ya faɗa, ya mamata. So kuma da za gane cewa abubuwan akwai hannun jami'an tsaro a ciki shine ya za a yi a ce wani lokaci ta'addancin fa da ake za ka samu tsakaninsa da gun da jami'an tsaro suke kwata-kwata ba nisa. Yanzu ko wannan harin jirgin tsakaninsa da cikin Kaduna bai wuce minti 15 ba.
Haka masana suka faɗa.
To muna da sojoji, muna da sojojin sama, muna da na ƙasa, muna da rundunar duk wani abubuwan da, amma har a gama wannan abun, har kuma a ɗauko motoci a ɗebe mutanen nan a zuba su a ciki sannan a tafi da su, a ce babu wani abu da ya faru.
Kuma a yi kwana ɗaya, kwana biyu, har yanzu ba labari.
To saboda Allah, yanzu intelligence ɗin ina suke? Yau inda za ka yi wani abu da ya taɓa da ya shafe su su kansu da manya, a cikin duk awoyi kaɗan duk inda kake za a trace ɗinka.
Za a kuma kamo ka. Amma yau za ga an saci ɗan Najeriya, za a yi wata ana cinikinsa, yana hannu, ana kuma amfani da wayarsa, amma ba za a iya bi ina wayan take kuma daga ina ke buga. Kaga akwai sakacin ko kuma akwai hannun jami'an tsaro. Sannan kamfanoninmu na sadarwa su ma ina zargin su, domin ba dama a ɗauki wayar mutum a yi ta amfani da ita a matsayin ku na kamfanin da kun san kuna monitoring abu, kun san cewa duk wani abu da ake faɗa kuna recording ɗinsa, yana wajen ku, kuna jin muryan, kuna recording ɗinsa, kuma a ce ai kwana 30 ana cinikin ɗan adam, kuma still ku kuna nan kuna ga.
Kuma duk wani kira yana zuwa wajen
Akwai abin tambaya, akwai alamar tambaya a cikin wani al'amari.
To me yasa ta ce gwamnati ce ita za ta yi amfani da jirgin Super Tucano ba sai shekara ta 2023?
To ni dai na ganin cewa watakila ko a lokacin da suka je sayan wa'annan jiragen an ba su ka'ida ne cewa ba za su yi amfani da su ba su a lokaci kaza. In ba ka babu wani dalili. An siyo su ne dama domin a yaƙi 'yan ta'adda da ta'addanci, kuma wa'annan mutanen an declare ɗin cewa 'yan ta'adda ne. To me ya saura?
Kashe su ya kai.
Ya kamata kashe su. So tun da kaji gwamnati ta ce ba za ta yi ba, maybe akwai wasu wanda ko suna cikin gwamnati ko kuma suna da alaka da gwamnati ko kuma suna cin riba da wannan rashin tsaron ya sa ba za su bar gwamnati ta yi wannan abun ba. Wannan shi ba ga wannan babu wani dalili.
To ya kake ganin maganan Zulum da ya yi na cewa, wato gwamnan Maiduguri kenan, na cewa wato hatsari ne gwamnati ta rintsa ido wajen amsan tubabbun 'yan ta'adda su shigo cikin al'umma, saboda yana da matuƙar hatsari bayan su tamba ma amma yarda da su amma amanta da su har su kasance cikin wato al'umma?
Eh, tabbas abu ne mai hatsari, amma kuma ita rayuwa dama akwai lokacin da dole sai ka ɗau hatsari tukunna kafin ka cimma wani buri. A idan ka ce ba za ka karɓe ba, za ka yadda ka karɓe su ba, kaga ka daɗa ingiza su, watakila hakan ya sake kaikasa zuciyarsa fiye da da. Amma watakila tun da yanzu maybe wani abu ne ya taɓa tunanin su, suka yi tunanin cewa bari su haƙura su tuba ɗin. So hatsarin karɓar nasu ya fi sauƙi akan hatsarin a su koma daji su gaba da riƙe makami, tabbas.
Na'am, to a lokaci guda da ake ta faman tashe-tashen hankula na wato rashin samun zaman lafiya a Najeriya, sai kuma gashi hukumar da take tattara kudade na wato Federal Capital Territory na Abuja, inda ke ta wato garkame wato wasu ma'aikatu na tsaro, kama daga ma'aikatan tsaro haɗa ta civil defense da dai makamantansu. Ya kake ganin wannan abu, bayan kuma ga halin da ai ƙasar take ciki na harkan tsaro, kuma gashi an kulle ma'aikatar, an garkame ma'aikatar tsaro?
To kaga wannan shi na gaya maka, nake ce maka duk abin da ke fara rashin tsaro a ƙasar nan da hannun jami'an tsaro, saboda ai babu wata ministry da ba a bata kuɗi ko domin ta tafi da wayannan wurare. Ina kuɗin da ake ba su ke tafiya? A ƙasar nan akwai lokacin da aka yi budget na $1 billion a kan yaƙi da ta'addanci. A ƙarshe kakakin sojoji shi da kansa ya fito ya faɗa cewa wannan kuɗin bai je hannunsu ba. Ina kuɗin ya tafi? Wa ya kashe? Wa ya cinye? Har yanzu kuma ba a yi magana ba. So irin abubuwan su ne suke faruwa a ƙasar nan. Akwai satin mutane da suke ganin cewa ƙasar nan tasu ce. Sojoji sun jima suna mulki, sun san daɗin kuɗi. Yanzu kuma an kawo dimokuraɗiyya, su suna gani za a kawo da su gefe. So wancan abu da suka saba na ɗiban kuɗi, dole ne sun biyo wata hanya da za su dawo da shi. Yawwa, da haka babu abin da za su iya yi, dole sai sun dawo da wannan matsala ta harkar rashin tsaro, domin ita ce ake cire kuɗi ba a ba da ba'asi.
Na'am, a harkar tsaro.
A harkar tsaro.
Kuma gashi sai kashe mutane, ana kashe sojojin, ana kashe farar hula, ana kashe kuma kaɗai
Saboda matsalar shine yi wanda suke amfana da kuɗin su ba abin ba shafa su. Saboda yanzu sojan da ake tura shi jeji, allowance ɗin sama wani lokaci fitina ce kafin ta shiga hannunsa. Wasu kishi ne kawai ke sa suke aiki, amma ba wai don ana sauke musu haƙƙinsu ba. Sannan kuma wanda suke danna haƙƙin nan suna nan, an san su, ba a san su ba, amma an kasa taɓa su. Saboda ana ganin cewa in an taɓa su cibi zai zama ƙari. To wannan shine matsalar mu ta tsaro a Najeriya. Kuma in dai ba wani abu daga Allah ne ya kawo mana wani shugaba, aka samu wani jajirtacce wanda zai rufe ido ya yi ƙunan bakin wake akan waɗannan mutanen ba, to ba mu da ranar samun tsaro.
Na to wani hanya za a biya magance matsalar tsaron? Misali, wani gudumawa al'umma za su iya bayarwa, musamman sarakuna da suke tare da al'umma?
To wani gudunmawa za su bayar? Sarakunan nan masu ma ana samu da hannunsa a cikin wani abu.
In kana magana haka ne. Ana samun hannun jami'an tsaro a cikin wani al'amari. Ana samun hannun 'yan siyasa a cikin wani al'amari. Kai, shi kansa talakan ma da ake kashewa ana samun hannunsa a cikin wani al'amari. To in ka ce zaka fara gyaran, ta ina zaka fara gyara? Wani shine babban tashin hankalin Abdul Fattah. Duk mutanen Najeriya yanzu sun yi raja'a, kashi 95% sun yi da cewa kuɗi shine komai. Da haka duk ta inda za a same shi ba shine damuwarsu ba, a dai samo shi. To idan ba wannan tunanin 'yan Najeriya suka cire daga zukatansu ba, to ba mu da ranar samun tsaro a ƙasa.
Na'am, to mu tsunduma harkan siyasa, mu dubi jawaban da shi jagaban Bola Ahmed Tinubu ya yi a jihar Lagos, inda a lokacin da yake wasu wato matasa, ɗimbin matasa magoya bayansa da suka tarbe shi da kuma jaddada goyon bayansu a gare shi, inda aka je shi yana maganan cewar wato gwamnoni da shugaban ƙasa da kuma gwamnati ta wada wato sun kasa, sun kasa, sun kasa wato biyawa mutane bukatunsu. Me kake gani ya jawo haka, musamman ma yanzu da kusan sanyin farko, tashin farko, a ce an jiyo shi jagaba yana irin waɗannan maganganu, inda yake hannunka mai sanda, inda kuma yake wato karkata ga sukar ita gwamnatin da shi aka kafa ta kuma a cikin ta yake?
To ka san dama lokaci shi haƙƙi haka yake. Alhaki kwikwiyo ne, bin me shi yake. Duk abin da aka yi a gwamnatin Buhari nan da sanin Tinubu da yaransa ake yin gwamnatin nan har ma da shi. So wannan kuma yanzu buƙatar ce ta taso, wanda ke ganin cewa ita kuma fadar shugaban kasa ba ta tare da wannan buƙatar tasa. Wannan shine kawai dalilin da yasa zai fara wannan amo. Amma haka ba ga wannan babu wani dalili, domin babu wani abu da aka yi a gwamnatin nan wanda babu shi ko babu yaransa a ciki. Da haka in maganar rashin tsaro ne, in maganar kazawa ne, yana ɗaya daga cikin wanda suka yi failing ɗin 'yan Najeriya.
To ba ka ganin cewar shi baya riƙe da kowane mukami in banda jagaban da ake kiransa da shi?
Duk da ba shi da mukami, amma kuma yaransa ne shi mataimakin shugaban kasa, yana da yara ministoci. Duk abin da aka yi da gwamnatin nan da yaransa ake, sannan kuma a cikin yaran nasa ba wanda har yanzu har gobe baya masa biyayya.
Baka tunanin zai iya gaya musu kuma su ki su yi abu, su yi ra'ayin kansu?
Idan ya gaya musu sun ki ra'ayin kansu, ai da su yi babatu tun a wancan lokacin, ya ce na gaya musu sun ki kaza. Amma a wannan magana da bai taba ce mana ya gaya wa musu su yi kaza sun ki ba. So kaga a baya it means baya gaya musu ga abin da za su yi.
To ya zaka bayyana ficewa da ake ta da kuma karuwan 'yan takarkari da ake ta samu a jam'iyyu daban-daban? Yanzu akalla ana da mutane kusan 40 da suke neman haron, wato suke hankoron ganin cewa sun samu mai gurbin shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Har da ɗaya,
To abu biyu ne.
To.
Na farko, Buhari ya yi failing.
Ta ina ya yi failing?
Madalla. Na farko, tattalin arziki.
Tattalin arziki ya samu matsala?
Tattalin arziki ya samu matsala, saboda lokacin da Buhari ya zo, dala Amurka a Najeriya ana canja ta naira 183 ne zuwa 87. To a yanzu a hukumance ma ta kai 416 a hukumance.
Ba ma a kasuwa.
Ba ma a kasuwa ba, wanda a kasuwa ta kusan 600. So kaga wannan alama ce ta cewa darajar naira ta rugurguje, kuma in dai kuɗin ku darajar ta rugurguje, to tattalin arzikin kuma
Ba ka gano tattalin arzikin ya samu asali ne tun daga rugujewa na duniya ne ma gaba ɗaya, ba wai na Najeriya?
Tattalin arzikin Najeriya daban yake da kowane tattalin arziki na duniya.
Ta ina ya bambanta?
Tattalin arzikin Najeriya ya fi na Amurka ƙarfi. Saboda tattalin arzikin Najeriya bai dogara da wutar lantarki ba, bai dogara da ainihin sadarwa ba, bai dogara da sufuri ba. Tattalin arzikin Najeriya ya dogara ne da jinin ɗan Najeriya. Saboda a yau ɗan Najeriya in ya kafa kamfani, kuɗinsa zai gina kamfanin, wutar da zai sha sai ya je ya siyo janareto, janareton bayan ya saya kafa, sannan ya siyo mai diesel ya zo ya zuba, sannan kuma still ya riƙa biya wa gwamnati haraji a cikinsa. Mai sai da pure water shi zai ɗauki kuɗin sa ya saro pure water, ya ɗauka a kaya, ya tafi layi ko kuma kan titi yana sayarwa. In ya sayar kuma dole sai ya biya gwamnati haraji. So da haka tattalin arzikin Najeriya yau in da ɗauke wuta na wata guda a Najeriya, tattalin arzikin Najeriya ba abin da zai same shi, domin ba da lantarki dogara ba.
To mun ji daga cikin ababen da ka ke ganin cewar gwamnatin shugaban ƙasar Muhammadu Buhari ta gaza. Daga farko ka ce tattalin arziki, akwai wasu ababen da kuma suka sa ya gaza?
Yes, da tsaro.
Wannan tsaro, baka tunanin cewar gadon saye daga wata
Madalla, tun da ya gaji wannan matsala daga tsaro, me ya kamata yi? Sai ya shawo kanta, ba a batta ba.
Baka tunani ya iya bakin ƙoƙarinsa, abin ne ya ci tura?
Ba.
Tun daga jiragen yaƙi na ya sassiyo su.
To kaga da su ya yi amfani da su?
To.
Bai amfani da su ba. Sannan ba dama ka ajiye mutum ka ce mun su yi mun abu kaza a nan, mutumin ya ƙi kuma ka bar shi a gurin. An yi haka a ƙasar nan.
Kamar su waye da waye ce su
Lokacin akwai lokacin da Buhari ya ce gaba ɗaya kwacakwab manyan sojojin ƙasar su tashi su koma Borno, lokacin da Boko Haram ya yi tsanani.
Ai ba su koma ba, ƙi su kai. An yi haka a ƙasar nan. Akwai lokacin da Buhari ya ce wa Inspector General of Police ya tafi Benue ya je a yi zama a sasanta a kan rikicin da ke faruwa a Benue. Bai je shi ba, IG din kin zuwa yayi. Wannan ya faru a ƙasar nan, ba mafarki ba ne, ba kuma tatsuniya ba ne, za gaske ne.
Amma ba
To amma kuma duk waɗannan mutanen da suke wani abubuwa suka ci gaba kuma da zama akan waɗannan kujerun nasu.
Amma kuma daga baya ai ya karɓi shahara kuma ya canza wasu.
Lokacin ai ɓarar ta kenan, ai matsala kenan. Ai daga lokacin da mutum ya ce maka ba zai iya yin abu ba, a lokacin sai ka kawo da shi, sai ka kawo wanda zai iya. Wannan shine abin da ya dace a shugabanci na gari.
To me kake ganin hankoron su wato 'yan takarkari daban-daban?
Kawai ɗan hankoron su kenan. Na ɗaya, suna ganin Buhari ya gaza, da haka kowa na ganin arhan Najeriya zai zo iya yi. Na biyu shine an yarda cewa kujerar Najeriya yanzu in ka hauta, kujera ce kawai da zaka je ka azurta kanka da zuri'arka. Da haka kowa kukuwar da yake kawai ya zo ya hauni ya azurta kansa da zuriyarsa. Wannan shine iyaka, ba ga wannan babu wani dalili. Amma inda shugabanci ake yi na zahiri na wahala wanda za a yi wa talaka aiki irin wanda gwamnan Borno yake kwatantawa, wallahi in gwamnati ce masa ma zo yi shugabancin, wallahi ba zai ba, saboda ya san wahala ce.
Ya san wahala ce. Na to mu duba dai mu ga ha yanzu dai ya alabashi irin waɗannan ha yanzu suna da suna ta faruwa a harkokin siyasa ɗin karan kansu. Idan muka duba su 'yan takarkarin da nagartansu, kana ganin akwai wanda yake da nagartan da zai iya kawo sauyi a cikin a ƙasar?
Ba za a taru duk a zama ɗaya ba. Akwai wanda muke tunani ko kuma muke ganin cewa yes, in suka samu dama ɗin za su iya taɓuka.
Kaman waye da waye?
A APC akwai su, a PDP ma akwai su.
Shine kamar su waye?
Kaga yanzu kamar ko a APC din, inda za su bi wa Mai Hamza Al-Mustapha takara, zai iya taɓukawa. Inda za su biyo Zulum, zai iya taɓukawa. Ina ga maka ne. A PDP, inda za su biyo Atiku Abubakar, zai iya taɓukawa, domin yana da masaniyan Najeriya sosai sosai. Kuma ko da wannan gwamnan jihar Kano da ya fito a NNPP Kwankwaso, in ka bashi Najeriya zai taɓuka fiye da abin da ake yanzu.
To waɗannan mutane huɗu, mu tsaya karan kansu da kake magana, bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya kan mu auna kowanne da abin da ya yi a baya wanda muke ganin cewar da haka ɗin idan ya samu ƙasar nan zai iya canza fasalin ƙasar nan. Mu ɗauki Hamza Almustapha da ka fara da shi a jam'iyyar ta APC da ke gani idan aka bashi kana ganin ana tsammanin zai iya kawo sauyi a Najeriya. Mu dubi rayuwar Hamza Almustapha a baya, me ya taɓuka kuma me ya yi wa 'yan Najeriya?
A kowa ya san cewa shi hadimi ne na Abacha. Kuma kowa san irin tunanin Abacha game da ƙasarsa da ma Afirka gaba ɗaya. Mutum ne da yake da hange, don a lokacin sa ne aka yi PTF. Kuma PTF ta yi aikin da wannan gwamnatin ma da take kai ba ta yi ba. So a wani lokacin dole ne, ko kana so ko baka so, dole ka sa Hamza Al-Mustapha a cikin mutanen da suka ba da gudunmowa wajen kawo irin waɗannan abubuwa ɗin. So da haka mutum ne da ya zama da shugaba mai hange, da haka shi ma kuma ana tunanin yana da hange. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, mutum ne masanin tsaro na inna na ha. So kuma babbar matsalar da muke fama ita kenan yanzu a ƙasar nan shine tsaro. So shi yasa nake ganin a tunani na da kuma hangen wasu mutane da yawa masu lissafi suke ganin cewa in ya samu ƙasar nan, to wa'annan manyan matsaloli na guda biyu zai iya shawo kansu. Kuma ko iya su ne aka yi maganin su a ƙasar nan, to ƙasar za ta fara dawa taitayinta.
To mu dawo mutum na biyu da ka ambata, duk dai a cikin kayi maganan Babagana Umara Zulum, wanda shi kan a bayyane take a matsayin sa na gwamna, kowa ya ga ayyukan da yake ta yi wanda yake a bayyane take da irin, kuma ba za a rasa wasu matsaloli. Wannan kuma duka a jihar ɗin ka tambayin jihar ɗin zaka iya samun wannan matsala. Mu ɗauki mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da ka kira shi a matsayin mutum na uku a cikin jerin mutanen da ka lissafo. Idan ka duba mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar, wanda a yanzu haka yana ƙasa mai tsarki domin gabatar da umra, idan ka duba a shekarun baya, a lokacin da yake da mataimakin shugaban kasa, kama daga lokacin da ya custom, ana ganin cewar ya yi ayyuka dai domin wato amfanin kansa ne, ba wai amfanin talaka ba. Misali, ya kawo makarantar da ɗan talaka bai isa ya kuskura ya je wannan makarantar ba, ita ce ta Atiku da take nan a nan wato birnin Yola. Sannan kuma idan ka ɗauki kamfanin ruwa ɗin na Faro, wanda a yanzu ni da kai watakila ban san ko kai bayan labai, saboda kai kan kai sayan Faro, amma mu ka bar mu a pure water na ₦20 za mu iya siya mu sha mu kashe kishin ruwan mu.
Da dai makamantansu. Sannan mu ɗauki garinsa, asalin mahaifarsa nan Jada, wanda akwai ayyuka na rashin ci gaba da ba a yi ba, kuma akwai ababen da suka faru a lokacin da yake mataimakin ƙasa, lokacin da yake mataimakin shugaban ƙasa, lokacin da shi da Obasanjo. Akwai ran da Obasanjo ya fito ya tambaya, yake magana cewa wai shin hanyar nan kam, wannan hanyar Adamawa kan hanyoyin nan guda nawa ne, saboda irin magudan kuɗin da aka karɓa na kwangilan gyara nan titi din. Kana ganin da haka idan Atiku Abubakar ya zo zai iya taɓuka wani abu a zo a gani?
To, na farko kan maganar Apti University ɗinsa, ba shi kaɗai ke da university a ƙasar nan ba.
Eh to, amma shi ka lissafa a cikin wanda muke so mu
To, duk da haka ne, ka san wani lokaci akan ɗauko saboda siyasa, akan ɗauko wani abu sai a yaɓa wani. Ko ba haka bane? Ni ban yawwa, ni ban ɗauki wannan kasuwanci ne.
Na'am, ɗan kasuwa.
Ɗan kasuwa ne, da haka dan ya buɗe private makaranta, wannan harka ce ta kasuwanci.
Wannan ta matsalarsa ce.
Ma yawa, wannan matsalarsa ce. Yawwa, batun faro akalla ba ƙasa ba, 'yan talaka da za su yi aiki a wannan kamfanin suna da yawa.
Duk dai harkan kasuwanci ne.
Duk da harkan kasuwanci ne. To kaga dole a zo maganan, ina maganan mulki.
Lokacin da yake mulki.
Madalla, lokacin da yake mulki, Atiku Abubakar safiya ta ne, kowa ya sani. A matsayinka na vice a ƙasar nan, ko deputy gwamna ko vice president, baka da iko ko na miskala a ƙasa sai abin da shugaban ƙasan ka yi. Shi kuma sai ta zamana a tainuwansa na ƙarshe sun zo sun samu matsala da shugaban ƙasansa, ya zama na ma faɗa har aka gama faɗa suke. Don haka shi kansa a ƙarin kansa bai sai ji ce a yi mun abu kaza kuma a yi abu kaza a dama ba, sai in mai gidansa ya amince. To mai gidan nasa ta faɗa suka rabu, saboda mai gidan nasa yana da buri na ya sabo ta doka ya wuce mulkin dindindin, shi kuma ya ce ba za a yi haka ba. Wannan abin ya ja musu saɓani, ya zama har ya sauka daga mulki babu wani abu da suka ta yi sai wannan gwagwarmaya. Amma abin da sani shine Atiku yana da quality abu guda biyu ko uku.
Me da me da me?
Na farko, Atiku ɗan siyasa ne. A yanzu haka babu wani ɗan siyasan da ya jima a cikin duniyar siyasar Najeriya, ya santa, ya san mutanen cikin siyasa kamansa. Tun zamanin sun riga Yar'adua ake tare da shi har yanzu.
Ba ka ganin shekaru za su zama masa ƙalubale wajen tunkarin kujeran?
Well, shekaru ba su ake la'akari ba. Shugaban kasan Amerika da ya sauka ko kuma wanda yake kai na yanzu ya girma Atiku.
To amma so da yawa shekaru na kawo nakasu a tsarin.
Mun san cewa eh, tabbas shekaru sukan dan kawo nakasu.
Kuma tsarin Amerika da ita Amurka da kuma Najeriya ai ba ɗaya bane.
Dole mun san ba ɗaya bane, amma Atiku yana da kyakkyawan rekod na lafiya. So da haka bana tunanin cewa wannan abun zai zama masa a matsala. Yauwa, ba kaman Tinubu ba ne wanda ake ganin cewa ba shi da isasshen lafiya, ko kuma kaman su ai Umar ai ba su kai shekaru, ba su kai shi a shekaru ba, amma da ya ce an san ba su da lafiya, ai da aka dora su an san cewa ga abin da aka so. Amma shi yana da kyakkyawan rekod na lafiya. Sannan mutum ne da yake da ilimi na tattalin arziki, wanda kuma a yanzu shi ake buƙata a ƙasar nan.
Na'am, to a gurguje da sauran minti 3 da rage mana wanda mu je hutu rabin lokaci, mu duba mutum na huɗu da aka irgo a cikin mutane, wato shugaban ɗariƙar Kwankwasiya, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, wanda shine shugaban wato ƙungiyar nan ta Kwankwasiya, wanda ta kuma shine dan ta shugaban wannan wato dan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar sabuwar jam'iyyar ta NNPP. To me za ka iya cewa shi kuma a kansa?
Wato shi inda yake burge ni, yana da kishin arewa shi.
To kishin arewa, kana ganin za a samu mutum yana kishin arewa baya kishin kudu?
To ba zan ce ba, saboda ban ga abin da ya na kudun ba, amma dai nakan faɗa maka ne abin da na ga yayi na kishin arewa. Kuma abin da ya kamata ga kowane mutum shine ya fara kishin na gida. Yana da wannan. Sannan kuma abu na biyu shine kura ce shi, akwai tsoro kuma gaban tsoro. Yana da jarinta, ba shi da tsoro dai fuskanci abu ko da abin zai bata masa.
To menene tsoron da yake da shi kuma?
Wannan da yana da tsoro saboda akwai abubuwa da in ya shafi gasa ne yakan ji tsoron shiga cikinsa. Don wani yana ɗaya daga cikin dalilin da ya saka ya fita daga PDP ya kuma shiga APC, ya koma jam'iyyar da zai takara shi kaɗai, ba su yi takara da kowa. To wannan shi ne wa kaɗan daga cikin abin da na fahimta ni game da Rabiu Musa Kwankwaso.
To a gurguje sauran minista, wani shawari kake ba wa al'ummar ƙasa, musamman ma ganin cewar zaɓuɓɓukan shekara 2023 suna nan suna ta ƙara gabatowa?
To shawarar zan ba al'ummar Najeriya shine sun san halin da suke ciki, ba sai kowa ya faɗa ba. Da haka idan zaɓe ya zo, ni shawarar zan ba shine su ajiye tunani ko kuma aƙidar jam'iyya, su yi aƙidar mutum na gari. Kar ka damu mutum ko ba jam'iyyar ka, in dai ka san mutumin na gari ne ya samu shaida mai kyau, ku je ku goya masa baya domin ku za ku amfana.
Ni kiran da zan yi ta yi kenan, har a waƙa zan yi wannan kira. Talakan Najeriya ya ajiye magana aƙidar siyasa ya koma aƙidar mutum nagari a zaɓe.
Na'am. To Faiza, gare ki, kin dai ji yadda tattauna ta yi tamu ta kasance tare da bakon namu, wato Alhaji Haruna.
Ba shakka haka yake. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mutum daga farkon sharhin har zuwa yanzu, kuma kun ji yadda wato sharhin ya kasance tare da bakon mu na yau. A daidai wannan lokaci za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo kuma za mu shiga rukuni na ƙarshe, wato inda za ku shigo cikin shirin domin ku tofa albarkacin bakin ku.
To yanzu kam sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.